Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 63. Bayan biki da kwana 2, Aira suka tafi ita da mijinta Abuja. Daga su sai twins, zan Haidar mamani ta bawa shi don su sake. Soyayya suka dinga zuba fiye da ta da. Ga Aira kullum sabuwa take komawa Arman. Har yanzu ba ta girma, jikinta yadda yake haka yake, sai dai kyau da murjewa da ta ƙara yi. Da wayewa. Twins ɗinsu na samun kulawa sosai. Don mami suka ɗauka mai kula da su duk hutu. Har yanzu twins na zuwa wa iyayensu hutu. Su koma. Haidar ma idan za su zo hutu tare ake towa da shi. Sai a maida shi don shi ya fi sabawa da gidan Abba. Saboda yadda ƙannan Aira, Haidar da Amir ke kula da shi. Wasa suke mishi, don ma yanzu Haidar babba ya bar ƙasar, yana Amerika. Yana karatu makarantar su ɗaya da twins. Inda shi ma Amir can aka maida shi. Rabi suna gidan mami, rabi suna gidan momi. A kwana tashi ba wuya a wurin Allah, yanzu twins har an yaye su sun tashi su ma da wayo. Dan yaran Aira ba dai wayo da baki ba. Aisha ko ta ƙara haihuwar ‘yarta mace, inda aka sanya mata Hajara. Ana ce mata Little Aira. Kar ku ga irin baza kuɗin da Aira da Arman suka yi a sunan. Dan sosai ya ji daɗin yi wa cutie ɗin shi takwara da Aisha ta yi. Aira ko ba a magana, don akwatunan da ta yi wa takwara ta ma ɓata baki ne. Hafsa ma ta haihu, ta haifi ɗanta namiji. Sosai yawa Umar ya shiga farin ciki da ƙara ƙaunar matar tasa. Khadija ko har yanzu shiru, don ma mijinta na nuna mata kulawa. Kuma yanzu ta haƙura sun haɗe kansu da Hafsa. Duk da ba gidansu ɗaya ba, amma suna zaman lafiya. Amma ce da take da tsohon ciki ba ta haihu ba. Ana ganin har an yaye twins kuma bata samu wani cikin bai sanya hankalin ta koma kan karatu. Yanzu kuma karatu take so ta yi. A ɗaki ta da Arman yana danna laptop, wajen shi ta nufa tare da ɗora kanta a kafaɗar shi. Sanda yake mai hero. Murmushi ya mata ya ce, "Yauwa, ai aiki ya ƙare ma tun da zaki," ya faɗa yana jawo hannunta. Murmushi ta yi ta ce, "Don Allah magana nake so mai hero, makaranta nake so na koma. Kaga duk sa'anni na sun jima da gama digiri ɗinsu. Yanzu an kusa fara registration ɗin JAMB." Lokaci guda ta ga ya haɗe fuska ya ce, "Ba yanzu ba, ni ba ina kishin makarantar ne. Me kika nema? Me kike nema a karatu? Turanci dai kin iya, babu wanda ba za ku gagara, ba za ku gara da shi ba. Kina da ilimin ki daidai gwargwado, a rabu da boko. Kina da wayewar ki, kuɗi alhamdulillah, baki da matsalar komai. Me za ki yi da karatu?" Lokaci guda hawaye suka zubo wa Aira, ta ce, "Shikenan ya, tunda baka so na haƙura," ta faɗa tana juyawa tare da kwanciya. Sai ya ji ta ba shi tausayi, amma duk da haka shi dai kishin matarsa yake, ba a son karatun. Aira ko sai da ta goge hawaye, idan har ga Allah yanzu burinta na ƙarshe kuma bai wuce karatu ba, tunda komai yanzu alhamdulillah ba su da matsalar komai. Kenan ita haka za ta zama ba wani ci gaba. Haka dai ta tunane tunanenta irin haka dai ta tunane tunanenta, duk da ba ta son ɓatawa mijinta. Ko da washe gari ta yi cikin sanyi Aira ta tashi. A nan ko bai ce mata komai ba ganin yadda take fuska. Kiwon sai kalla da suke wasa ya kalla da ce, "Cutie, kina ganin kuwa a san yaran nan a school? Yanda ka gani ruwa, amma da an bari sun yi shekara 2 tukunna." Haka ne kuma ya faɗa. Wayar Aira ce ta ringing, ɗauka ce tana kara a kunnenta. Muryar Hafsa ta ji cikin ɗauki ta ce, "Albishirin ki sister." Goro Aira ta faɗa tana son jin menene. Amma ta haihu yanzu, ta haifi baby boy. Kar ki gan shi, masha Allah. Cike da farin ciki ta ce, "Masha Allah, ki ce Kano ta yi kira. Wala na yi farin ciki, Allah ya raya. Ba na amma din mu gaisa." Miƙawa amma wayar inda Aira ke mata barka tana zolayar ta labour room ɗin. Dariya ce ta ce, "Ke dai bari, na azabta kan har mala'iku na dinga ganin suna mun kamar gizo, tsabar azaba." Dariya sosai Aira ce ta ce, "Amma kin ban dariya wallahi. To ni mai haihuwa uku na ce me?" Dariya amma ce ta ce, "Ai sai yau na tabbatar ke jaruma ce wallahi." Dariya sosai Aira ta dinga ya da riƙe ciki. Arman na jin sai girgiza kai. Bayan sun gama wayar cikin murna ta kalle shi. Ta ce, "Yaya, amma ta haihu yanzu yanzu nan. Ta samu baby boy. Masha Allah. Na yi murna gaskiya, Allah ya raya. Sai yawa muke ƙara yi."
Dariya Aira ce tana cikin farin ciki ta ce, "Wallahi ko ya gobe zan tafi ko?" Hararar wasa ya mace ce, "Tab, ina zaki? Ina zan yarda ki tafi ki bar ni? Ai ko kina zuwa sai ana yi gobe suna." Kafafuwa ta fara didira cike da kukan shabawa ta ce, "Allah wani ban yarda ba. Yaushe rabona da Kano? Amma shi ne zaka ce wai sai ana yi gobe suna?" Murmushiyar mai ringa mata, ita kuma tana narke mishi. Da ta samu ya yarda ana yi jibi suna za ta tafi. Haka kuwa aka yi, ana yi jibi suna suka shirya har shi suka taho Kano. Bayan sun jibga wa mai jego da jariri uwar sayayya, gidan momi suka fara sauka, inda sosai ta shiga murnar ganin su don sun kwana 2 ba su zo ba. A lokacin twins na school. Bayan an cika musu gaban su da abinci suna ci suna hira, momi ce ta ce, "Wai ni dota ya maganar makarantar ki? An fa fara registration din JAMB tun wancan satin." Shiru Aira ce tare da kallon Arman, sai kuma ce ƙasa da kanta. Kallon su momi ce ta ce, "Baki ce min komai ba." Ɗagowa Aira ce kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Ya hana momi, ya ce ba zan yi ba wai." "Lalle ma aiko bai isa ba wallahi," momi ta faɗa tana rara Arman. "Wannan ne baka isa ba, sai ta yi karatunta kamar kowa." "Amma momi, cikin maza fa," ya faɗa yana marere cewa. "Yi cikin mazan, matarka ce kaɗai cikin maza, ko ma ina ruwanta da su, ita da karatu ta je yi. Ko ba na shakka Aira ko ina yarinya ce mai kamun kai da nutsuwa. Ko da tana budurwa ba ta yi shiriri ta bare da aurenta. Na haka wallahi karatu za ta je na bari ma ka gani na kira su je ta registration ɗin JAMB." Shiru Arman ya yi jin momi ta fara faɗa. Aira ko sosai ta farin ciki, ta ji daɗin zuwan su. Gwalo tewa Arman da ke haɗe rewar idanuwa ya tare da nuna kanshi. Gyaɗa mishi kai sai tana dariya. Cije baki tare da kaɗa mata hannu alamun za ta gane kuranta. Kallon momi ta yi ce momi ta ce, "Momi, kin ga yana mun tana mun gwalo ko?" Hararar shi momi ce ta ce, "Ta yi maka ɗin." Ara ganin haka ya ta sanya dariya, shi ko tashi ya zai riko ta ta saurin miƙewa tare da zuwa ta ɓuya bayan momi. Tana dariya. "O ku dai ba za ku daina shiriri ta ba, kun fa girma har da yara, amma abin da yara suke shi kuke yi. Allah ya shirye ku," ta faɗa tana kiran wanda zai fara yi wa Aira registration. Cikin sa'a ko ta same shi. A ranar aka je da Aira ta registration ɗin JAMB, sai murna take. Daga nan gidansu ta wuce bayan sun gaisa da yan gidan, ta wuce gidan amma inda aka shiga hirar yaushe gamo cikin yan uwanta. Ranar suna har ta suna Sani, ana ce mishi Sultan. Haka aka yi taron suna lafiya aka gama, inda Aira ta koma gidansu. A lokacin twins sun je, suna ganin ta da gudu suka ruga suka rungume ta suna oyoyo. Ɗaya bayan ɗaya ta rungume su. Nan suka haɗa baki suna, "Mun yi missing ɗinki mom," suka faɗa a tare. "Ni ma haka," ta faɗa tana ɗaga Haidar da ke dariya. "Mom, amma dai kin dawo nan ko?" Dariya ce ta ce, "Sarkin wayo, nufin ka na dawo nan ko ba za ku je can ba kenan ko? Sai dai ku ku koma can, amma ni ba zan dawo nan ba." Makale ka faɗa ya ce, "A'a, ni dai ba zan koma ba, sai dai ke ki dawo." Aira ce ta dariya ta ce, "Na ki wayan." Da gyara Aira ta samu ta zauna saboda yadda suka yi kanene ta. Mami da mama ta gaida suka amsa cikin mutunta. Mami ta ce, "'Yan suna sai yau ake ganin ki ko tun ran da kika zo?" Dariya Aira ce ta ce, "Wallahi mami, hidima ce ta ɓoye mai na Sadiq da Shirin. Sai yanzu ma kike tambayar su. Dan gidanku kawai daga zuwa sai ki tafi ki bar yara. Ki tarafka mutane kuka, sai dai baban su na kira ya zo ya ɗauke su. Kin san kiwa ce da su. Ai da ba za ki bar su ba. Biyun ma kin kasa kulawa da su tsabar ragwanci, a wallahi na suwa ce biyar ɗin nan hannunki suke. Maga ta tsiya." Dariya Yara ta ce, "Ta mami, ai ba zan iya da su ba. Kuma kun sani shi yasa kuka amshe su. Ina ni na iyawa da yaran nan. Ai sai su ƙara samu domin hawan jini za su ɗora mai. Kin ga idan suka je hutu suka haɗu su biyar ɗin nan, kullum da ciwon kai nake yi ne. Ga ɓarna ga ɓarna da rashin ji haka suke yi. Barin ma waccan katuwar da ta fi kowa iya rashin kunya. Hutun fa da suka je, katuwar plasma ɗin mu ta falo, wallahi suna faɗa suka fasata sai da ke raga-raga, kuma da gangan wacan uban yan zuciya ya fara fasata," ta faɗa tana nuna Haidar. "Sai da muka sake sabuwa." Girgiza kai mami ce ta ce, "Za su aika wallahi, shi yasa da na gan su kafa kafa nake da kayana.
Barna yaran nan gare su, Allah zai ya kyauta. Amin har ta faɗa. Ranar ta kwana a gidansu ta musu ban kwana ta wuce gidan momi dan yau za su wuce. Tana zuwa ta samu Arman da Tiyin, suna ganin ta suka roga suka tarbe ta. Ɗaukar su ta tare da zauna. Watan shine kuka ce wa mami kuka ko? Dariya suka suna wasa da sarƙar wuyanta. Shirin ne ya ce, "Momi, mu tafi ko?" Dariya momi ce ta ce, "Bagwari, kai ba iya magana ba, amma sai tsabar son ka yi magana." Na suka gama shirin su suka ce, "Momi, za mu wuce. Allah ya kiyaye, amma ba mamu minti 2," ta faɗa tana kama nan Aira. Ɗakin ta nufa da ita bayan ta rufe. Kallon ta ce ta ce, "Shawara ce na yi akan karatun da zaki fara. Idan kika samu wani cikin za ku sha wahala. Shi yasa na sayo allurar fulanin zan miki ta shekara 3. Kina ganin ba matsala?" Ajiyar zuciya da ta sauke don dama tsorata take kar ta kuma samun wani cikin. Dan da ta samu ko ta san ko giyar wake ta sha, Arman ba zai bar ta karatu ba. Cikin farin ciki ta ce, "Momi, kawai ke mun, nima ina so." To momi, ta faɗa tare da haɗa allura. Ta ce, "Kar ki kuskura ya sani, ni ma ba zan faɗa mishi ba. Insha Allah wa Aira ta faɗa. Nan momi ce mata a tare suka fito. Arman mai damuwa don momi da Aira an saba sirri. Har inda motar su take ta raka su suka shiga suna ɗaga mata hannu. Bayan shekaru 5, cikin shekarun na Aira ta kammala digiri ɗinta. A nan Abuja ta inda bayan gamawa ta ƙara haihuwar ita kyakkyawa, aka sanya mata Halimatu ta farar inna, ana ce mata Amal. A hankali suke sakkuwa daga matattakalar jirgi. Ƙaramar bebin da bata wuce watanni 5 ba a hannunta. Kyakkyawa mai tsananin kama da ita, an sha mata gayu. Bebin ita ma riƙe da bebi ɗinta ta wasan yara. Tafa suke suna hira Arman ne da Aira sun sha gayunsu, suna sakowa suka ja rungume su. Murmushi suka gani yaran nasu ne su biyar suka rungume su. Cikin farin ciki Arman shiga ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya, banda twins da suka girma yanzu dan sun tafi shekara 9. Shagwaba suka fara ne Lati ta ce, "Dad, saura ni." Dariya ya tare da ɗaga ta, ita ma ya maido ta tana dariya. Sannan ita ma ne ya ɗaga ta. Nela ce ta rungume yara ta ce, "Barka da zuwa, cutie mom." Dariya yara ce wanda ya fito da fararen haƙoranta da ke ɗauke da zinaran haƙorin maka. Sosai kyanta ya ƙara fitowa. Rungume su ta ita ma tana musu oyoyo. "Yawwa my angel, alhamdulillahi." Amsar Amal ta yi ta miƙa mata yarinyar da take goyo kenan mai suna Amal. Hango momi, mami da daɗi tare da abba wajen suka nufa, ɗaya bayan ɗaya suka rungume su ne masa na dawowa. Mami ce cikin fara ta ce, "Masha Allah, yau dai Saira an zama hajiya." Dariya Aira ce tare da murmushi ta ce, "Ai na nake cikin farin cikin momi. Ashe duk zuwan da zaka yi idan ba haji kai ba, ba ka jin ka cikin nutsuwa kamar haka. Ni dai alhamdulillah, yanzu kuma ba da wani sauran buri a nan duniya. Duka burika sun gama cika, sai dai fatan samun aljanna." Ta jiya ta kalli mijin nata ta ce, "Ka gama min komai a duniya mai hero. Kai ɗin miji ne ɗaya tamkar da dubu. Ina maka addu'a da fatan samun alkhairi a rayuwanka. Kuma Allah ya bar mu tare har a aljanna." Yan wasan suna murmushi da suka amsa mata da amin. Zuwa ce ta rungume mami, ita ma rungume ta mamin ce ta ce, "Barka da zuwa dota. Alhamdulillah, buri ya gama cika." Murmushi yara ta yi tana jin daɗin yau ga ta ga mahaifiyarta. "Na gode mami na, yanzu kan ba da sauran buri. Duka burika na sun gama cika tsakanina da Allah. Har kullum sai godiya. Sai dai kawai mu ce alhamdulillah, Allah ya bar mu tare har mutuwa. Ni da yaya Arman." To masu sauraro, alhamdulillah. Ana muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai cike da faɗakarwa da tunatarwa. Muna miƙa matuƙar jinjina ga masoyan ma duk inda suke. Da fatan kurakuran da muka yi Allah ya fi mana, ladan kuma Allah ya haɗa mu a ciki. Ni ce taku kamar ko da yaushe Mama Hanif, nake miƙa mana ɗimbin gaisuwa. Da fatan Allah ya ƙara sada mu a lokaci na gaba.